Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na mata a kasuwanci. Shirin mata a kasuwanci dai kamar koyaushe shiri ne da yake magana akan kasuwanci da sana'o'i, yadda mata za su yi su dogara da kansu, ba wai sai su zauna haka ba, a zauna a ce kawai komai namiji ne zai yi. Duk da dai an san cewa haƙƙin nasa ne, to amma kuma taimako yana da daɗi. Kuma yanda yanayin rayuwar nan ya riga ya sauya, idan kika ce komai sai mai gida ne zai yi miki, to gaskiya wani abun dole ne za a barki a baya, za ki ji kiɗa a magwa. Yauwa, saboda haka ke ma ya kamata a ce kin tashi kin nema. Sunana Farida Haruna Ismail Ƙofar Na'isa, ni ke jagorantar shirin. Ku kasance da tagwayen tashoshinmu guda biyu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV, inda muke ɗora muku mabambantan abubuwa daban-daban, wanda Na'isa TV abin da ake ɗorawa daban, abin da ake ɗora a Farfajiyar Mata TV daban. Na san duk wanda ya ji sunan kun san wannan shirin na Farfajiyar Mata, kun kuma san kasuwancin mata. So za mu ci gaba da ɗora muku su a wannan YouTube channel ɗin namu guda biyu. Kowanne za mu ɗora muku mabambanta. Farfajiyar Mata TV za mu ɗora shirin Farfajiyar Mata. Na'isa TV kuma mai alamar hoton ƙofar Na'isa za mu dinga ɗora muku shirin kasuwancin mata, ko mu ce mata a kasuwanci. Wannan shine abin da ya ƙunsa. Da yawa mata suna son su yi sana'a amma ba su san ta inda za su fara ba. To mun faɗi dabarun yadda in za a yi sana'a da nazarin da za ki yi cewa meye babu a unguwarku, me ake da buƙata, me za ki yi. Wannan shine abubuwan da ake buƙata. In kika nazarin wannan, to insha Allahu kika sana'a ki za a ci riba. Kuma mun ce sana'a ban da gasa, wance tana yin kaza tana saidawa, ni ma bari in irin sa. A'a, sam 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 sam, wannan ba daidai ba ne. Ke ma ki ƙirƙiro naki ki ga meye babu. Wataƙila ma sai kiga kin zo har yafi na wannan ɗin da kike ganin cewa tana cikin ciniki. Ina fatan an fahimce ni. So wasu kuma za su ce a'a, to ai mu mazajen mu ba sa son mu yi sana'a. So wani ya gamu ya bambanta. Ya danganta da irin ra'ayi ko tunaninsa. Wani yana ganin cewa idan ya baki kika yi sana'a kamar gazawa ce a wajensa, shi a ce ya gaza matarsa, shi kamar shi wani yana da kaza yana da kaza, matarsa wance tana sana'a, gani yake wannan kamar gazawa ce. So yan uwa maza, ba gazawa ba ce ba wannan ko kusa ko alama. Ai Bahaushe yana faɗin wata karin magana, yana cewa ba a fafa duma ranar tafiya. Idan kuwa aka fafe shi ranar tafiya, to insha Allahu ruwan ba zai shawo ba, in ma ya shawo to zai shawo da ɗaci. So ba fata ake na karayar arziki ya samu ɗan adam ba ko kuma wani abu makamancin haka. Shi wani bin ba sai an mutu ba, ko kuma mutuwa ba sai an mutu ba. Wani abun kawai rayuwa ce, yanayi yana caccanjawa, tunda an ce babu abin da yake ɗaurewa, da abin da ya zo yana iya canjawa. So ba fata ake a faɗa wani yanayi na rayuwa ba. Ba sai ka mutu ba kuma za ka iya mutuwa ɗin ka bar duniya, ya zama cewa kuma matarka bata iya sana'a ba, bata iya komai ba, ita kawai tana zaune sai dai a bata abin da Bahaushe yake cewa ce ma zaune. So ka ga da duk ka bar duniya kuma an shiga wani hali, kai kake kawowa, kai kuma baka nan, ita kuma bata iya komai ba. To a lokacin za ta ce za ta koyi sana'a. To a wannan lokacin shine karin maganar da muka yi a baya na cewa ba a fafa duma ranar tafiya. To kafin ta koyi wannan sana'ar za ta sha wuya, da ita da 'ya'yanka duk za su jigata. Amma idan ya zama cewa ka bata ta yi sana'a, ba gazawa ba ce ba, dan kai kana da shi, matarka tana sana'a ko kusa ko alama. Akwai manyan mutane da aka san su a cikin garin nan da suke da shi, suna da shi, suna da dukiya, kowa ya sani su, amma kuma za ka ga waɗannan mutanen matansu suna sana'a. To ina kuma ga mu? Ya kamata a bar 'yan uwa mata su yi sana'a, ba gazawa ba ce ba. A bar mace ta yi sana'a, ita ma ta samu ta nemi na kanta. Wani bin za ka ga ko kai ɗin ko kana da shi, ko da baka mace ba, wani bin za a iya ɗan samun tuntuɓe, a ɗan samu jari ya ɗan yi ƙasa, ko kuma abin ya zama cewa babu shi inda akwai shi ma ba yanda ake buƙata ba. To kaga idan ya zama na cewa ita tana wannan sana'a, ba za a hayayyata a samu matsala ba a cikin rayuwa. Za a dinga yin abubuwa gwargwadon hali ba tare da an tagayyara ba. Wannan shi ne ya kamata 'yan uwa maza a gane, a bar mata su yi sana'a. A gaba insha Allahu za mu kawo muku bayanai game da abin da ya shafi wasu dalilan da yake sawa 'yan uwa maza suke hana matayensu yin sana'a. Za mu kawo wannan dalilan. Kada dai a manta da Allah a dinga mana kara domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. A shiga Farfajiyar Mata TV, ai mana subscribing, ai mana liking, ai mana share, a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Sannan a shiga Na'isa TV mai alamar hoton ƙofar Na'isa, ita ma ai mana subscribing, ai mana liking, ai mana share, ai mana comment, inda da zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Mun gode da kallon Na'isa TV da Farfajiyar Mata TV.